Gobarar dai da ta yi sanadiyar laƙume dukiyar 'yan kasuwa, ciki ma har da masu sana'ar sai da hatsi da ke kasuwar Yola. Sai dai rashin sanin masnadin wannan gobara ya harzuƙa zukatan 'yan kasuwar. Ko da yake a shekarar da ya gabata dai an zargi wutar lantarki da ya sanadiyar tada gobara a wannan kasuwa, lamarin da ma ya sa wasu da yawa daga cikin 'yan kasuwa tattalin arzikinsu ya karye. To sai dai wannan karon kuwa gobaran dai ya zo ne a daidai lokacin da jami'an tsaro ke ƙoƙarin yin sintiri don ganin sun tarwatsa miyagun matasa da ke sace dukiyar gwamnati da kuma na masu hannu da shuni, da nufin cewa palliative ne a cewar su. Nasarar daƙile wannan gobarar dai an yaba ma jami'an tsaro, musamman ma na 'yan sanda da ke Yola ta Kudu a jihar Adamawa, ganin irin rawar da suka taka wajen kare rai da kuma dukiyar jama'a a wannan kasuwar.
Lokacin baka gwamna, mai gida Garma, mai gida gwamna, amma ka tausaya al'umman Yola, ka tausaya wa talaka cikin kasuwan nan, ka aika muku taimako musamman domin su rage radadin wahala a wancan lokacin can. Mutane wannan kasuwa da mutanen karamar hukuma, muna godiya matuka.
Da yake gobarar dai ta zo ne a lokacin da al'umma ke rayuwa hannu baka hannu ƙwarya, ya sa mai girma gwamna Fintiri na jihar Adamawa ya ziyarci kasuwar da kansa, inda kuma ya yi musu goma ta arziki, musamman ma kan wasu shaguna 10 da lamarin ya fi shafarsu. Gwamna Fintiri ya yi musu goma ta arziki na naira miliyan 5 ga wasu shaguna 10 domin rage raɗaɗin abin da ya faru.
Jama'a 'yan kasuwan Yola, assalamu alaikum. A yau mun zo mu ziyarce ku cikin wannan masifa da Allah ya ɗora mana, ya ɗora ma 'yan kasuwanmu a lokacin da muke juyayi, muna wahala da ya kamata mu samu sauƙi. Mun zo ne mu tausaya muku kuma mu gaishe ku cikin wannan asara, kuma mu nuna muku cewa za mu ɗauki matakai matakai a matsayinmu na gwamnati. Na farko, immediately za mu ga cewa mun tallafa ma waɗanda suka shiga cikin wannan masifa, masu shago guda 10 ɗin nan. Kowannensu za mu ba su 500,000 saboda kada su kwanta, kada su yi barci, su ci gaba da business ɗinsu immediately. Na biyu, na ga kasuwan ba ta zamani ba ce, bayan da za mu yi muna cikin hatsari, kasuwanninmu suna cikin baca, kuma mu ɗauka cewa muna kasuwa. Saboda haka za mu koma za mu yi planning mu ga yadda za mu gina wannan kasuwa ta zama irin ta zamani.
Fata dai sai mu ce Allah ya takaita ya kuma maida gurbin abin da aka rasa.